Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ake kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan yammaci na wannan rana ta Litinin. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lahiya kamar kullum, kamar da aka saba. Sunana Injiniya Salo Yusuf. Wato akwai abin da nake so in nuna ma ɗalibi wanda kusan zan ce wannan abun yana da matuƙar amfani, musamman ga wanda yake wannan harkar flashing ɗin. Ma'ana gane chipset na waya. Kamar misali, idan muka dawo nan a cikin wannan software, duk da dai ta saidawa ce, TSM tool. Idan muka duba wannan ɓangare, akwai inda an rubuta Unisoc. A nan ɓangaren Unisoc akwai inda an rubuta chip, sai dai ba ida ba, amma ana nan chipset. Idan ka komo nan inda an kasa SC7731E, idan ka dubi wasu lambobi za ka gansu. Na san za ka yi ta murza kana yin ƙasa ka tambayi kanka, shin kai wannan lambobin ko menene amfanin su? To wannan lambobin, kamar dai da na faɗa, idan ana neman Alasan za a iya samu ne a inda yake kasuwanci, ko kuma a nemi Alasan a gida ne, ko a nemi Alasan a ɗaki ne, idan har an yi sallama an ba da dama a shiga. To wannan lambobi su ne lambobin chipset. Wannan lambobin amfanin su shine idan baka so ka yi amfani da model number ka wadda na yadda na faɗa jiya. Kamar yadda ka sani, zaka iya yin flashing ɗin waya ta hanyar model number ko suna, amma kuma kana iya flashing ta hanyar lambar chipset. Misali, idan ka komo nan a ɓangaren browser ɗinka na Chrome, yanzu muƙaddara ina so in yi flashing ɗin Tecno ko kuma in ce Infinix 6532C. Misali, idan na zo nan wajen research, ma'ana search a ɓangaren Google, sai na rubuta Infinix X6532C. Bayan na kammala rubuta wannan, sai na rubuta chipset, sai na rubuta chipset, sai na danna enter. To kamar dai da ɗalibi yake gani, da yake ya danganta daga yanayin network ɗina da nake amfani da shi a nan. To kamar yadda ɗalibi yake gani, kamar yadda kake gani kamar haka, na an ce Infinix Smart 9 full specification. Idan ɗalibi ya lura da kyau, akwai wani website da ake ce ma gsmarena.com, wanda wannan website ne wanda musamman duk wata waya da ta hito, ma'ana duk wata waya da ta hito, yana ba da bayanai akan wannan wayan. Yanzu idan muka zo muka danna nan inda an sa Infinix Smart 9 full specification, to a nan ne zai baka bayanan dukkan wannan wayar da kake amfani da ita, misali wadda kake so ka yi ma wannan aikin. To na san ɗalibi idan ya buɗe zai ce, to ni a nan shin me zan kalla? Ko kuma ya ce a nan me ake so in kalla, ko me ake so in fahimta, ko me ake so in gani? To ɗalibi, kwantar da hankalinka, duka waɗannan bayanan ba bayanai ne wanda wai zaka je ka wahalar da kanka ba. Iya abin da nake so ka kalla shine ɓangaren wajen da an sa platform. Idan ka dubi ɓangaren da an rubuta platform a nan wajen jan nan, to menene a cikin platform? An ce akwai type, akwai size, akwai resolution, gashi nan akwai OS, akwai chipset, akwai CPU, akwai GPU. To abin da nake so ɗalibi ya kalla a nan shine ɓangaren da aka sa chipset, gashi nan chipset, gashi nan. A ɓangaren chipset sai aka rubuta MediaTek G81 shine, oh, na ɓace, nan ne chipset, gashi nan MediaTek G81. To wannan waya yana nihin a yayin da za ka yi ma wannan waya flashing ta hanyar chipset, to ya zama dole ne ka zo ka zaɓi wannan MediaTek G81 ɗin nan a nan. G ɗin nan shine Tiger ko kuma generic. To a lokacin da duk za ka yi wannan aikin, za ka yi zakwa ka zaɓi chipset ɗinka a nan. Kamar yadda muka sani, kamar yadda nace, za ka yi zakwa ka yi amfani da ta model number, ka ce to kai wayanka misali, to wayan nan taka za ka yi zakwa ka ce to kai wayanka Infinix ne, sai ka aza a kai. Sai ka zo ka ce Infinix wani iri ne. Kana iya zaɓe ta hanyar Spark, Hot, Note da dai sauransu. Kana iya zaɓe ta hanyar X da dai sauransu. Kana iya zaɓe ta hanyar chipset. To yanzu muna da nan 6531, 669. To bari mu gangaro, ni ina neman 6532. Idan na jayo ne ta taho a ƙasa, yanzu ina neman 6532 C ko V, duk da wanda an samu. To anan dai ƙasa ya ce min Bani da 6532, haka yake cewa. To amma wata hanya da nake so nuna ma ɗalibi mai sauƙi ita ce idan kana amfani da unlock tool ko kuma idan kana amfani da Android Multi Tool ko kuma TSM tool. Hanyar da an ka saka mana kawai da ni bayani, akwai hanyar meta, wadda idan ka zo nan ka danna factory reset meta, sai ka danna. To da danna ka yanzu yana ce maka operation Tecno Factory Reset Meta Mode, sannan ya ce maka type yadda za ka yi aikin, ya ce ka kashe wayan sannan ka jona wayan ba tare da ka danna volume ko ɗaya ba. Mun san cewa darasin da mun kai baya muna gai idan waya SPD ne ka danna volume na ƙasa, idan waya MTK ne ka danna volume na sama, amma yana da kyau ka danne gaba ɗaya saboda kowanne ne daga ciki za ta zaɓa. To yanzu yana baka labarin cewa fa yanzu yana nan ga jiran ka, yana nan ga jiran wannan MTK waya ka soka kawai. To a duk yayin da wata waya take soke a wannan jikin wannan kwamfutan kuma tana kashe tana caji, ba lalle ne ta yi maka flashing direct ba, amma muna kyautata cewa lalle kam akwai wanda za su iya flashing kai tsaye direct, za su iya wiping. Wasu su kuma sai ka zage wannan kwaɗin ka soka a lokacin ne za su yi maka wannan wiping ɗin. A nan ina magana akan masu amfani da TSM tool. Idan kuma waɗanda suke amfani da Android Multi Tool ne, to su kuma sai in zo in ce yanzu zan buɗe Android Multi Tool ɗina kamar haka, kamar yadda ɗalibi yake gani. Yanzu zan hita daga website ɗin, sannan zan rufe shi ma TSM tool kamar yadda ɗalibi yake gani. Yanzu za mu jira domin mu ga cewa shi Android Multi Tool ɗin ya buɗe. Kamar yadda kake gani, wannan ita ce huska ta Android Multi Tool. Nan login ɗina ne da bayanan da nake amfani da su wajen ba da hayar tool da wasu abubuwa. Ba dai zan buɗe wannan ba, ko na buɗe shi kuma ba za ka yi login ba. Amma na tabbata ɗalibi da zan danna ijiyan nan, kai da kanka idan ka ɗauki bayanan za ka yi login account ɗina, amma saboda tsaro, saboda akwai ƙwari, ba zan danna ba. Yanzu abin da zan je in yi shine zan je in danna login. Da danna login ɗina, Android Multi Tool ɗina zai je ya research ya ga shin ina da license ko kuma dai a ƙarya ce ko kuma ya ƙare. To ya riga dai gane dai ina license, ina da kwana 47 waɗanda sun kai saura kayan in sake zuba wasu sababbin kuɗaɗen. A duk lokacin da ka buɗe kowace software tana iya zuwa da default yanayinta. To ni yawanci nakan zo kowace software in je a edit ko kuma in je a setting kamar haka. Idan na taɓa setting, duk da ka riga ka saita komai, ba wani abu da za ka yi. A nan inda an ka ce enable ɗin nan, wasu kan danna amma ba dole sai ka yi ba. To tunda dai ba dole ba ne, yana zakwa in danna cancel. Yanzu zan zo a nan sai in danna Infinix domin ka yi aikin ka cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha wata wahala ba. Shi zai je ya maka komai. Ana da universal meta mode kamar yadda muka yi shi a can a cikin TSM tool da wanda muka yi ajiya a cikin unlock tool. To kamar duk abu guda ne. Idan muka zo muka danna meta mode kamar yadda kake gani, to a yanzu ha wannan zaɓin meta mode ɗin da kake gani a nan, factory reset meta nan, FRP reset meta nan, kuma factory reset and FRP meta. Na san ɗalibi zai ji abin da wani iri, amma duka ba wani abu ne wanda zai ruɗar da kai ba, domin duk abin da ka ji an ce meta, to abu ne wanda ba sai ka je ka wahalar da kanka ba, abu ne wanda kawai ka kashe waya ka soka ne. Duk inda ka ji na ce meta ne, to wannan abun yana nan kawai kashe waya ka danna. Yanzu musamman sai mu ce to yanzu muna so mu yi factory reset ɗin wannan wayan ne. To ɗalibi, kamar dai da kake gani, kamar yadda nake gaya ma, meta sauƙi ne an ka kawo ma, amma ka sani ga tool ɗin da ya zamanto cewa ka biya kuɗi ne. Wani jan hankali da nake so in yi ga kowane ɗalibi shine duk tool ɗin da ya zamanto na kyauta ne yana yin aiki, amma ka sani duk matsalar da ka samu babu inda za ka iya kai ƙorafi. Amma idan ya zamanto kamar tool ɗin nan da kake amfani da shi tool ne wanda yake kaman na saiduwa, to akwai hanya kai ƙorafi. Haka zalika ga waɗanda suke so mu riƙa ba su darasi akan flashing da kuma wani abu da shige musu a duhu, akwai shafin mu da ke a Telegram. Bari nuna muku inda za ku shafi shafin mu. Idan ka zo nan ka sa Telegram, to ni da yake ina amfani Telegram na web akan kwamfuta, amma dai duk guda ne. Idan dai ka zo kai sashen a Telegram ɗinka, yadda ka san kana buɗe ta a waya, haka za ka buɗe ta a kwamfuta. To da wayar da kwamfutar dai duka abu guda ne, duka abu guda ne. Yanzu kamar nan da kake gani nan muna kan Telegram ɗina.
Ga shafinmu nan da ke kan Telegram. Nan darussa ne da kan duk wasu tool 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 da muke ba ɗalibi a kyauta ruwan Allah, wanda ba mu son ɗalibi sha wahala. Duk wani darasi da za mu yi, za mu je mu aje ma tool, in dai wannan tool ya zamanto na kyauta ne. Idan ka duba a cikin wannan Telegram a yayin da ka shiga, za ka ga na aje hoto kusan hoto 40, wanda a cikin kowane hoto daga ciki yana da tool zai iya kai kaman guda takwas ko guda bakwai. Wanda a kowane tool ɗin nan da kake gani yanzu mu da mun ɗauka ana akwai Tojo 360 tool, amma wannan na haya ne. Akwai kuma TFM Tool Pro Access na haya ne rent, Unlock Tool Access rent na haya ne, TSM Tool rent haya kenan. Idan na dawo nan, to nan akwai MDM Remote, akwai Apple ID Owner Info, akwai IMEI Check, Oppo Network, Motorola, dukkan su wanda kake gani. Akwai waɗanda za mu yi aiki da IMEI, akwai waɗanda za mu yi aiki da tool activation. A taƙaice, idan ɗalibi yana son haya ta awa 6 ko ta awa 12 ko kuma haya ta sati ɗaya ko kuma ka mallaki naka kayan aikin na wata 3 ko na wata 6 ko kuma na shekara ɗaya, to fa ɗalibi mun shirya maka. Idan kuma na kyauta kake so, suna nan mun shirya ma a ƙasa wannan Telegram da kake gani kamar haka da nake murza mouse ɗin na'ura ta ina yin ƙasa. A kowane tool da muke ba da, muna yi ma ɗalibi ɗan takaitaccen bayani akan wannan tool ɗin. Yanzu idan ka duba anan, mun ce akwai muna da Pandora R22.201701.rar, sannan yana da nauyin MB 12. Sannan sai na rubuta cewa to wannan Pandora tool ne, sannan kuma tool da ɗalibi zai iya format na kowane SPD waya ƙarama da babba. Sannan na kuma na ce muna da SC7715 IMEI tool.rar. Na ce SC7715 wannan tool ne domin gyaran IMEI number na waya amma SPD, sannan kyauta, amma ka sani canza IMEI number is illegal. Na komo na sake ba da all MTK drivers, all MTK drivers. To kamar yadda ke gani, sai na ce wannan kuma driver ne da ɗalibi zai iya install a kwamfuta, domin kuwa ɗalibi kai ka san cewa mota ba ta aiki sai da baƙin mai. To mu ɗauka wannan drivers tamkar baƙin mai ne na kwamfuta, sai da su USB zai iya ɗaukar har ɗalibi ya flashing. Na koma na bada AnyDesk, wanda tool ne wanda zan iya shiga cikin kwamfuta ka koda ina wata ƙasa, koda ina London, ina Saudi Arabia, ina Washington DC da dai sauransu. Zan fa iya shiga kwamfuta ka in je in soto maka wasu abubuwa. To haka dai ni ta ba da su, ga sunan idan zaka ta karanta, kuma duk wanda ka karanta zaka iya zuwa ka ɗauko. Domin kuwa idan kana da wata tambaya kai anan ba za ka iya zakkuwa ka yi tambaya ba, ko kuma ka bada wani ƙarin bayani, ko kuma ka yi tambaya akan wani tool da kake buƙata gare wannan shafin namu, dole sai mun ka buɗe wajen chat. A wannan wajen chat ɗin ne za ka ga suna da bambanci, domin group ɗin yana da logo, shi kuma wajen chat DC ne ba da logo, ɗan ba ƙarya chat shine DC. A wajen chat muna da ɗalibai mutum 14 kamar yadda kake gani a nan. A nan muna da ɗaliban da sun ka fara kawo tambayoyinsu. Daga cikinsu kuma muna da wani ɗalibi da ake ce ma Sagir, ina tunani idan ba username ɗaya bai rubuta da kyau ba. Ya ce ina jira maganar jiya ta cire wa billions key, ka ce na tuna maka. A nan kamar da na ce ɗalibi sai ya ce mini to ok, maganar jiya ta cire wa billion wata waya ce da ke ce ma billion key, ya ce na ce na tuna maka. Billawan ina tunanin idan ban mance ba a hirar da muka yi da shi jiya, ɗalibi ya ce min SPD ne, ina tunanin ko MTK ne. Bari in duba in gani, saboda yanayin abubuwan sukan yi yawa wani lokacin mai da wasu saƙunan abun yakan zo min wani iri, saboda ni ma nakan saita komai. Misali idan zan yi posting, zan iya saita kamar posting 15 in sake su a lokaci guda a cikin group. Yawwa, to nan dai ƙaramin ƙorafe-ƙorafen ɗalibai ne daga ɓangaren sassan duniya dai daban-daban. Yawwa, kaga inda ce min SPD ne. To da yake SPD ne, yanzu ni zan maida ma shi ɗalibi. Bari in gani, duk da ina recording ko recording guda biyu zai iya yi. Zan iya dawowa nan ɓangaren dai chat nake already.
Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya dai danganta daidai da ya dai danganta. I'm sorry, ka san abubuwan suna kulla kai. To amma dai babu yawa. Yawwa, maganar da mun kai ta jiya ta wannan wayar na Villain ɗin nan, abinda nake so ka dubi wannan tool ɗin mai suna Pandora. Inda SPD ne, ka yi installing ɗin wannan tool wanda muke kira da Pandora. To da wannan Pandora ya kamata ka yi wannan aikin. Idan ka yi installing, sai ka danna connect. To ni da yake ka san an samu ɗan ci gaba, ba cika aiki ni da su ba, saboda ina da kaya masu ƙari. Tunda ina da tool, ina ga zai iya kai kamar kusan tool kusan takwas wanda nake aiki, manya masu ƙari, waɗanda kuma ina da subscription mai ƙari gare su. To abin da nake gani ya dace ka duba kenan, ka yi installing. Ina sauraron ka, ka yi ƙoƙari ka yi duwar take. To yanzu dai na tura ma ɗalibi saƙo. Sannan kuma idan ta WhatsApp ne, nan ma muna karɓar ƙorafe-ƙorafe. Idan na zo nan na danna WhatsApp, akwai sauran injiniyoyi da suke wajen Najeriya da Ghana da South Africa da Burkina Faso, Mali, Niger, Cameroon da dai sauran sassan duniya, waɗanda su ma sukan turo nasu ƙorafe-ƙorafe a WhatsApp. Su kuma yawanci waɗanda suke gida Najeriya sukan turo nasu a Telegram, sakamakon ina son in yi wani aiki ne wanda zan haɗa kowa a wuri ɗaya. Waɗanda suke ƙasar waje su ma zan haɗe su duka a na Telegram, saboda na ga a Telegram na yaba mutanen Telegram kamar kula da dai sauran wasu abubuwa. Da haka duk wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani akan kowane flashing tool, to ina saurare ne. Kowane irin tambaya ne, wanda ya danganci flashing tool ne ko kuma ƙarin bayani, to ina sauraron ka.